Diru. Kasan shi majnuni Laila, saboda tsananin yadda ya fana'i cikin Laila, komai ma ya gani magana da Laila yake a cikin wannan abin. Ganin Laila yake a cikin komai, gashi kuma bai aure ta ba. Wanda an ce can wani ya je ya aure ta, an ce da wani ya aure ta, bayan ko ta mutu ne, shikenan da suka haɗu da mutumin sai yake tambaya, sai yake cewa malam yanzu kai ka aure Laila? Ya ce i. Ya ce kuma lokacin irin asuban nan ta kawo kai, asuba ta kaɗa, sanyin asuba ya kaɗa, yanzu a wannan lokacin kuna tare da Laila, ka ga Laila, ta ganka, har ka kusanci Laila? Ya ce i. Ai da jin wannan sai ya mota ya jeji, ya nufi kabarin Laila. Ƙarshe dai wannan sai ya kashe shi ya mutu saboda tsananin santa da yake. To fa wannan fa su fa masoya annabi fa abin ya fi haka. Su in sun ji irin wannan gigita suke, har za a yi wani abu irin wannan son ba Allah ba annabi ba. To shine shi ma nan wajen da ya ga irin durwa, garke na durwa, dangin tsuntsu ne, ya ce a sirbal kaɗa ya kai wannan wato wannan garke na wannan durwa ɗin nan, hal manyan iru janahu, ko akwai wanda zai ara min fukafukensa, la'alli a ɗiru, ko cewa ni zan miƙi zan tashi ila man qad hawaitu, zuwa ga wanda nake so. To shine Shehu ya istibasin sai ya ce wannan da annabi ya kamata. Shi ma kawai ka san kana soyayya komai ka gani sai ya ja ka dinga tuna ba masoyinka. In kaga kana son wani abu amma wani abu yana mantar da kai mahabubinka abin son ka, so bai kai so ba. Yanzu in kaga kana son wani abu sai kaga in kai bacci kana samun relief kana mantawa da shi, to so bata kai son ka da saura. Idan kaga kana son wani abu amma baƙin ciki zai zo ya mantar da kai wannan mahabubin naka, soyayya bata kai ba. In kana son mahabubinka, in kaga farin ciki zai zo ya mantar da kai wannan abin son ka, soyayya ka da saura. Ai in so yi sau da baƙin ciki da farin ciki da daɗi da rashin daɗi da bacci da duk ba zai manta kai abin da kake so ba. Shine can shi yake faɗa wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaquhum uri mazaqu wa muskili wa azkuruhu indal ba wa naqidihi. In wajen waƙe-waƙe ne ni annabi nake tunawa, in baƙin ciki ne abin ya faɗo annabi nake tunawa, in a halin farin ciki ne annabi nake tunawa, in wani abu ne mai daɗi ya same ni shi dai nake tunawa. To soyayya kenan. Na'am.